Insha Allah a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin tafsirin Suratun Nisa, sannan za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Na Allah subhanahu wa ta'ala gini akan ayar da ta gabata jiya a zaman da muka yi na karatun jiya, faɗin Allah ta'ala: inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ta'ala baya son waɗanda mutumin da yake mukhtalan, mai jiji da kai da kansa, fakhuran, mutakabbiri, wanda yake girman kai akan halittar Allah, fakhuran, wanda kuma yake yaban kansa ta fuskacin alfahari, ta fuskacin jiji da kai akan bayan Allah, yake ga yafi kowa, mai alfahari, kowa ba kowa ba ne, shi shine kowa. Allah baya son wannan. Tunda dama asalin girman kai shine batarul haqq wa gamdun nas. A faɗa ma gaskiya ka ƙi ka bi, ka dinga kallon mutane bi ainu tahqir, da ido na wulakanci. Wannan shine alkibru. To Allah baya son wayannan mutanen. Alladhi fa haula, wayannan mutanen, ma bihim min al-ikhtiyal wal fakhr, abin da yake tare da su na takama da jiji da kai shine abin da yamna'uhu, yake hana su, min al-qiyam, daga tsayuwa, bil huquqi, da wannan haƙoƙan da Allah ta'ala ya lissafa tun daga kan faɗin sa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, har izuwa faɗin Allah ta'ala wa ma malakat aymanukum. Haƙƙin Allah na ibada da kuma haƙƙin iyaye da kuma ‘yan uwa na jini da maƙota ‘yan uwa na jini da maƙota kuma ‘yan uwa na nesa da miskinai da ɗan tafarki da marayu da abin da hannu ya mallaka na daga kuyangu, bayi kenan. To masu wannan alfaharin da girman kai, saboda takabburancinsu ba sa iya tsayuwa da wayancan haƙƙoƙin. Shine Allah ta'ala ya ce alladhina yabkhaluna, waɗanda suke rowa. Su wayancan masu girman kai rowa suke saboda ba sa iya ba da haƙƙoƙi da ke kansu, kaga sun yi rowa. Wannan rowa suna yin ta ne ta hanyar hana wayannan haƙƙoƙin na wajibi. Wa ya'muruna nas bil bukhl, kuma suke umartan mutane da rowa, bi aqwalihim wa af'alihim, ta hanyar zantuttukansu da kuma ayyukansu suke hana mutane su ba da haƙƙoƙin kansu. Kaga su bisi ba kuma suna hana mutane yi wannan ba da haƙƙin. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah ta'ala ya ba su na daga falala.
Wannan falalar da Allah ta'ala ya ba su ta shafi ilimi, wanda da shi ne batattu suke shirya, wanda da shi ne jahilai suke wayewa da ilimi. Sai kaga sun ɓoye, ba su bayar ba. Idan suka ɓoye ba su bayar ba, jahili sai ya zauna cikin jahilcinsa. In suka ɓoye ba su bayar ba, sai kaga ɓatattu sun zauna cikin ɓatansu. Ba komai ya janyo ba kitmanu ma atahumullahu min fadli, ɓoye abin da Allah ta'ala ya ba su na falala. Suna kuma bayyanar da ƙarya ga jahilai, ga ɓatattu, domin wannan ƙaryar da suke bayyanarwa ta shiga tsakanin jahilai da gaskiya. To sai suka haɗa abu guda biyu: albukhulu bil mal, ga rowa da dukiya, wal bukhulu bil ilm, ga rowa da iliminsu. Ba su ba da dukiyarsu ba, ba su ba da iliminsu ba. Wa baina sa'i fi khasarati anfusihim, da kuma tsakanin ƙoƙari da suke ta yi cikin asara da taɓewa wacce ta ke tabbata a karan kansu, da kuma asara da taɓewa ga waninsu, tunda su sun ƙi su yi kuma sun hana. Wa ya'muruna nas bil bukhl, yabkhaluna, a karan kansu sun yi rowa. Bai tsaya nan ba kuma, wa ya'muruna nas bil bukhl, suna kuma umartan mutane da su yi rowa. Wannan rowar ta ilimi, rowar ta dukiya. Saboda haka wanda duk Allah ta'ala ya bai sani, musamman sani na abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a, abin da ya shafi addinin Allah, da ma'arifa da ta shafi sanin Allah da sanin hukunce-hukunce da Allah ta'ala ya saukar na shari'a, ya kuma ɓoye, to ya yi rowa marowaci. Daga cikin ayoyi waɗanda suke dafawa wannan ayar, innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, yaktumun, wannan kitmanul ilm, abinda muka saukar na daga bayani na hukunce-hukunce da shari'a, bayan mun bayyana shi ga mutane, to wannan akwai la'anan mutane a kansu. To Allah ta'ala a gurare da yawa ya zargi masu ɓoye ilimi, haka masu rowa ta dukiya. Inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat wa man'an, shine hanawa, rowa, wa hat, da roƙo. To sannan kuma hadisi ne hasani cewa farkon al'umman nan wacce muke ciki, wannan al'umma, umma muhammadiyya, farkonta ya gyaru ne da abu guda biyu: az-zuhud, gudun duniya, sannan na biyu da kuma abin da ya shafi bayarwa da nasiha. Sannan ƙarshenta da haka suka tsira, ƙarshenta kuma za su halaka da abin da ya shafi rowa da kuma dogon buri. To wannan albukhul wa tulul amal, wannan tulul amal da rowa da dogon buri, da shi al'ummar za su halaka a ƙarshenta kenan, kamar yadda a farkonta suka tsira da wayancan. To sannan daga dai cikin hadisai wanda suke nuna mana ɓoye abin da Allah ta'ala ya bayar na falala ba abu bane mai kyau ba, musamman na dukiya, falala ta dukiya. Allah ta'ala sai ya kwaɗaitar da a ciyar. Wannan kwaɗaitarwar da a ciyar, to abin da yake gwada mana rashin ciyarwar abin zargi ne, hatta kai ma mala'iku biyu suna sauka a duk wani wuni da bayi suka wayi gari. Ɗaya daga ciki yana cewa Allah ya bai mai ciyarwa mayewar abin da ya ciyar. Ɗaya kuma yana cewa Allah ya bai mai danƙe hannu baya ciyarwa, Allah ya bashi lalacewar dukiya. Ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakan yanzilan, yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti mumsikan khalafan, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Da kuma hadisil qudsi da Allah subhanahu wataala yake ta anfiq unfiq alayka, ka bayar, idan ka bayar ka ciyar, ni kuma zan ciyar da kai. Kaga kwadaitarwa ce.
Abinda ku aka kaɗaitar shine mai kyau, kishiyarsa ko ba shi da kyau. To da kuma dai ire-iren su waɗanda suka tattaro falala ta bayarwa, ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka ta ciyarwa ba ta tauye wani abu na dukiya. To gashi nan dai a nassosi na Alkur'ani, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk da wasu mufassiruna dai sun ce wannan wa anfiqu infaƙin na rai ne, ku ba da rayukanku, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Da irin waɗanda kuma dukiya ciyarwa ce ake bayani ƙururu, falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha mataraba, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Da kuma wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To duk irin waɗannan dai suna gwada ciyarwa ne ta dukiya, kamar yadda kuma Allah ya yabi waɗanda suke wato karantar da ilimi, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Kaga ciyarwa ce ta ilimi nan kuma. To idan aka zargi rowa ta ilimi ta hanyar ɓoye shi ba a karantar ba, abinda ake nema dai ga mai shi ya tabbatar abinda zai karantar ɗin ya inganta, a tace yake, ba rababban abu bane, ba kuma shaci faɗi bane, ba kurafatu bane, abu ne tabbatacce daga Allah da manzon Allah. Abin da yake faɗa yana gina shi ala nurin min Allah, haske daga Allah, ilimi ne. Na biyu kuma yayi ikhlasi, yayi dan Allah, shi ake nema. Idan yayi wannan abu ne abin nema sosai. Sannan kuma ɓoye shi ilimin, kaga hana shi rowarsa kenan, da rowa ta dukiya, shi kuma ga zargi ya zo. Wannan sai suka haɗa wayannan asarorin guda biyu, sun yi wa kansu asara, sun hana mutane. Wa ya'muruna an-nasu bil bukhl, suna umartan mutane kas su ba da dukiya ta hanyar mai zantukansu da ayyukansu. Suna cewa masu ciyarwa, idan kuka bayar abinda kuke da shi zai ƙare. To wannan yana cikin khutuwati shaytan, khutuwati shaytan, tunda shi shaytan kullum ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un alim. To shi wannan shaydan kullum cewa yake idan ka bayar talaucewa za ka yi, kana bayarwa kuɗin ka sun ragu. Shi haka yake umartan mutane shi ma da rowa. Kaga mai umartan mutane da rowa, to kamar mai hana a yi agaji ne, aikin agaji. Wa yamna'una al-ma'un, suna hana agaji. Manna'in lil khair, mai hana alkhairi, tunda bayarwa alkhairi ne. To Allah duk yana zargin wanda baya alkhairin, kuma yana zargin mai hana alkhairin. To nan abu biyu suka haɗu, yabkhalun wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli, suna kuma ɓoye wannan. To Allah ta'ala da suka tattaro wa'annan sufofin, wanda kuma duka wannan yana cikin sufofin kafirai. Kafirai sun suke da wa'annan sufofin, in dai ka bibiya zaka gani. Alladhi jama'a malan wa addada, kaga baya ciyarwa, ya hasabu anna malahu akhlada, zaka ganshi wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa. Fawailul lil musallin alladhina ma an salatihim sahun alladhina hum yura'un, gariya za a ambaci riyarsu su ma yanzu. Wa yamna'una al ma'un, hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullun ba'da dhalika zanib an kana damalin wa banin. To wannan duka sufofi ne na kafirai. Saboda haka ne Allah ta'ala yayi wa ayar jela yace wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, saboda sufofin su ne. Ai wa a'tadna, mun yi tanadi kamar yadda su ma suka yi girman kai akan bayin Allah, tunda sun wa Allah bayin Allah girman kai, miskinai, marayu, zawil qurba, Ibnu sabil, ma malakat aymanukum, sahibu bil jambi, da duk wa'annan sun musu. To kamar yadda suka yi musu girman kai, mu ma Allah ta'ala ya ce a atadna, mun yi tanadi lil kafirina. Suka yi musu girman kai, suka hana su haƙoƙansu, hakan sai ya sabbaba musu Har suka hana waɗansu ma kasi, suka yi rowa da rashin shiryuwa. To Allah ta'ala ya ce mun tanada ga su kafirai azaban muhina, azaba wacce take kaskantar da su. Muhina, wannan muhin ismu fa'il ne na ahana yuhinu, muhin ihana, sai zama kenan muhina mai wulakantarwa. Azaba ce wacce ahanahum bil azabil alim, Allah ya wulaƙanta su, saboda ita azabar mai wulaƙanta wanda ya tsinci kansa a cikinta ne. Wal khizyu adda'im, da kuma al khizyu kaskanci tabbatacce. Allah ta'ala ya tsare mu da wannan. To sannan sai Allah ta'ala kuma ya ba da labari dangane da ciyarwa wacce take afkuwa daga mutumin da yake yi dan a gani a yaba, ko kuma a ya ciyar ba a gani ba amma sai ya zo ya faɗa mutane ya yi, ko dai a gani ya ji daɗi, ko kuma ba a gani ba sai ya zaga yana faɗa. Kaga da nunawa riya kenan, da sum'a, ba a gani ba kuma ya je yana faɗan fa yayi. To Allah ta'ala sai ya ba mu labari dangane da irin wannan ciyarwar ita kuma, da kuma rashin imani da shi Allah subhanahu wata'ala sanda aka ba da wannan ciyarwar. Saboda ita ciyarwa a asalinta was sadaqa burhan, dalili ne na imani. Tunda wanda duk ya bayar yana kwaɗayin lada daga Allah, to ya yadda da Allah, ya yadda da tashin alƙiyama, ya yadda akwai lada da alhaki, ya yadda akwai hisabi, yana so ya karɓi kyakkyawan hisabi, shi yasa ya ba da dukiyarsa. Allah ta'ala ya ce walladina yunfiquna amwalahum, su ne waɗannan dai waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nas, ba dan komai ba, tamyiz, an mayyaze dalilin ciyarwar, ai dan su nuna wa mutane kawai, dan mutane su yabe su, dan mutane su girmama su, kawai dan a ce su masu ciyarwa ne, shi suke nema. Idan an faɗa, an faɗa abin da suke nema ɗin. Idan sun nufi a faɗa kuma ba a faɗa ba, sun so a faɗa kuma ba a faɗa ba, 2-0, bi babu. Sun so a faɗa, sun so a gani, to ba a gani ba, ba lada ba ganin. Ko ka sun so a gani kuma an ganin, ba lada amma an ganin. To wa'annan masu wa'annan ɗabi'ar ta farko ri'a'an nas, na biyu wala yu'minuna billah wala bil yawmil akhir. Ciyarwar da suke ba sa yi suna masu ciyarwa don ikhlasi, tsarkake niyya da imani da Allah da fatan ladan wannan ciyarwar, shine wala yu'minuna billah, ba suna ciyarwa ne suna masu imani da Allah ba. Sanda suke ciyarwa ri'a'an nas ne. Wala yu'minuna billah, ba sa masu imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ba sa masu imani da ranar lahira da kwaɗayin ladan da za su samu. To kaga wannan yana cikin khutuwati shaytan wa a'malihi, da kuma ayyukan shaytan. To tunda kuwa kaman yanda wancan ayyukan na rowa da umarnin mutane da rowa da ɓoye abin da Allah ta'ala ya bayar na falala na ilimi yana cikin aikin kafirai, sai aka Allah ya ce mun yi tanadi ga kafirai azaba wacce take kaskantar da wanda ya tsinci kansa a ciki. To shi ma wannan al-infaq ri'a'an nas, al-infaq biduni al-imani billah wal yawmil akhir, wannan yana cikin khutuwati shaytan. Shi yasa saboda sababin haka Allah ta'ala ya ce wa man yakuni shaytanu, saboda tafarkin shaytan, wanda kwa shaytan ya kasance lahu gare shi qarinan, aboki na kud da kud, shine qarini, aboki na kud da kud, fasa a qarina, lallai ya yi muni shaiɗan a matsayin aboki na kud da kud. Ai bi isal muqarin was sahib alladhi yuridu ihlaka man qaranahu, wanda yake nufin halakar da wanda ya abokantaka yana nika da wanda duk shaiɗan ya kasance abokinsa na nika, shaiɗan ya yi muni a matsayin a ce shine aboki na nika ga mutum.
Kuma a yayin da shi shaidan ɗin nan kullum so yake ya halaka wanda yake tare da shi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwa. Kullum kuma shi shaidan abin da yake nufi, kada abu tafarkin Allah, kada abu tafarkin Allah. Allah ta'ala ya riƙe alkawari gare mu kar mu yi biyar shaidan. Alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. To kuma ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kuma shaytan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, dan su zamo haka. To kaga wanda shaytan ya zamo shine a ƙarininsa, bi'isal muqarin wasahib alladhi yuridu ihlaka man qaranahu. Duk wani aboki da yake nufin halaka wanda ya abokantaka ta hanyar janyo masa azaba da kiransa zuwa wuta, wannan abokin yayi muni. Sannan kuma wa yas'a fihi ashadda sa'i, shaidan kuma yana iya ƙoƙarinsa na kaiwa matuƙa a matsayin sai ya halakar. Saboda shi farin cikin shaidan da burgewarsa a ba Allah, kada a ba Allah, a saba Allah, shine farin cikinsa da burgewarsa, a saba Allah. Sannan farin cikinsa da burgewarsa a keta hududullah. Idan kuma kaga shaidan yana ɓacin rai, wani lokaci a ɓacin ran da yake hadda sakin iska kamar mai yin tusa haka, to yaji an ce a zuwa ba Allah. Duk sanda aka yi kiran sallah haka shaidan yake fita a guje yana sakin iska, saboda an ce hayya ala sala, hayya ala, baya so. To idan aka gama kiran sallah, bayan yayi gudu kamar zai halaka saboda za a ba Allah, irin an kawo mata cikas, an mar harambe, an mar fancale a cikin shirinsa, ana idar da kiran sallar zai yi kana ya dawo. To idan ya dawo, duba-duban da yake kuma wa zai kaɗe kar ya shigo gurin sallah. Ana ƙarata da iƙama haka zai ji kamar an kunna masa gobara saboda an tada iƙama. Sanda kuma ake daidaita sawu, haka yake rarratsa sawu in ba a tattoshe ba. Shi yasa ake son suddul khalala, duk a toshe wani khalal. Har wata ran da yake rarratsa sai da annabi ya naushe shi a baki, sai da ya jiyo danshin yawun bakinsa. Saboda shi duk abin da yake so ko dai ya sa maka wasuwasi, ya talallaba ka, ya talallaba ka. To idan kuma wani lokaci ya ga kuna da niyya kuka yi wakilci, to wakilinku wanda ya san in ya lalata kuma kun lalace, ta gurinsa yake shigowa. Shi yasa ma'aikin Allah, kamar yadda ya tabbata a Muwatta ta al-Imam Malik, annabi ya yi tafiya tare da sahabbai, sun yada at-ta'ris, irin yada zangon nan da suka yi at-ta'ris, yada zango. Lamma arrasa annabi biwadin, a wani wadi, wani kwazazzabo haka, ashe akwai shaidan a gurin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to za su yi bacci, amma kai Bilal kakkai bacci, ka tsaya saboda ka tashe mu sallar asuba, saboda gajiya ta kama su. Shaidan haka ya zago ya kama Bilal kamar yadda mahaifiya take kama jaririnta, yuhaddi'uhu. Ai ka san ana dan jijjiga jariri, a dinga jijjiga shi, a dinga jijjiga shi, ana dan lallafin sa, ana dan lallaba shi, ana dan jijjiga shi. To haka shaidan ya dinga yau Bilal, ya dinga jijjiga shi, ya dinga bacci ya kwashe mai Bilal. Ma'ana ba dai shine mai tashin mutane ba, to bari mai tashin ma baccin ya tafi da shi, kowa ya rasa. Haka kowa ya yi bacci, ya ta jijjiga Bilal, ya tijja Bilal, bacci ya dinga ɗaukan sa ne daɗi kamar ɗan yaro akan cinyar babarsa. Haka shaidan yayi wa Bilal. Wai duk lallaba Bilal da yake kai ya samu sallah, kai ya samu sallah, shi baya so a yi sallah, shine yake lallaba shi. Haka kuwa suka yi ta baccin su har sai da rana ta fito ta shafi jikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara tashi Sayyidina Umar. Yana tashi ya ga har rana ta fito bai sai sallar asuba ba, saboda wanda aka sa wakilci ya tashe su shaidan ya jijjiga shi. Ana tashi a firgice yayi subhanallah litta'ajjub, dan mamaki. Aka zo annabi ya ce akwai shaidan a wadin nan, mu tashi daga gurin. Suka yi alwala, suka je suka yi sallah raka'a biyu, raka'ata alfajari, sannan suka yi asubahi. Da suka yi asubahi, Sayyidina Abubakar, manzo Allah ya bashi labarin me ya faru. Yace kaji kaji, ai da muka kwanta din, shaidan zuwa ya gun Bilal ya riƙa jijjiga shi, ya riƙa jijjiga shi, wai duk jijjiga shin da ake marasa sallah, saboda shi ya ci gari in yayi haka. Aka kuma rasa. Can sai ga Bilal kuma ya zo bayan annabi ya bai sayyidina Abubakar labarin, sai kuma ga Bilal shi ma ya zo yana ba da haƙuri, ya ce abin da ya janyo aiji ne, ana dan jijjiga ni, ana dan jijjiga ni, ana dan jijjiga ni. Annabi a nan sai na Abubakar ya ƙara gasgata manzan Allah, ya ce tun kan ka zo ka faɗa annabi ya faɗa. To kaga wannan shine ne, shine shaidan. To duk da haka, wanda duk shaidan ya zama ƙarininsa fasa'a ƙarina. To amma ku gane, mu gane duka, idan gaskiya ta zo ko daga shaidan ne karɓa ake. Kaga dai maƙiyi ne na lamba ɗaya, ba tsinkaye. Sanda aka bai sai na Abu Huraira kuma jiran zakka, zakatul fitr, aka ba shi gadi. Shaidan haka ya dinga zuwa a tsohon mutum yana sata ya tafi, in ya sata ya tafi, Abu Huraira zai kama shi. Idan ya kama shi a matsayin tsoho, zai ce wa Abu Huraira, gani mai rauni, ga yawan iyali, ga shi bani da abin da zan ci, ka rufan asiri, ka ƙyale ni. Sai ya ƙyale shi. Gobe ma zai ƙara zuwa sata, sai ya ƙara kama shi, ya ƙara shaidan ya nuna rauninsa, a ƙyale shi ya je. A ranar na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Hurairah, ya kake da mutumin ka ne? Kaga Allah ya san kayar da annabi. Sai ya ce ai kaji kaji abin da yake faɗa mu. To ran da ya sake shi ɗin nan, ya ce wa sayyidina Abu Hurairah, idan ka je bacci ka karanta ayatul kursi, saboda sakarsa da yayi kamar ya masa wani ihsani, shi ma zai masa ihsani. In ka je bacci ka karanta ayatul kursi, shaidan ba zai cutar da kai ba. To da annabi ya tambayi Abu Hurairah, ya kuka yi da mutumin ka ne, har ya ba da wannan bara ya bai Abu Hurairah, Abu Hurairah bai san da wa yake mu'amala ba. Sai annabi ya mai dariya, ya ce to kaga wannan tsohon da kake ta kamawa, shaidan ne fa, har sau uku kuka yi aran gama, har ya baka wannan ayatul kursi in ka zo kwanciya. Ya ce me? Ya ce sadaqaka akhuka, ko kuma sadaqaka sahibuka wa huwa kadhub. Shi din mai ƙarya ne, kadhub ala wazn fa'ul, ko siga ta mubalaga a ƙaryar, makaryaci ne, amma dai a nan yayi ma gaskiya. An ka karanta ayatul kursi, shaidan ba zai cutar da kai ba. To akwai kuma wasu ayoyi waɗanda ake neman tsari da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Sai ka nemi tsari daga Allah, saboda shi ruhi ne, ba ganin sa ake a taba shi ba, spiritual abu ne. Kaga sai ka tunkuɗe shi da abin da ya shafi ruhi. To kamar yadda kuma wanda ya yi rowa da abin da Allah ta'ala ya bashi, ya kuma ɓoye abin da Allah ta'ala ya baiwa gare shi na ilimi, mai saɓo ne, sannan mai saɓa wa mahaliccinsa ne. To haka nan ma wanda ya ciyar, ya yi bauta ga wani Allah, shi ma mai saɓo ne. Saboda haka mai riya, wanda ya yi rowa bai bayar ba, mai saɓon Allah ne. To haka wanda ya bayar kuma ba don Allah ba, shi ma mai saɓon Allah ne. Kaga abin da ake nema a gun ka bayar, kuma in ka bayar, ka bayar dan wa? Dan Allah. Amma da za ka bayar ɗin kuma ba dan Allah ba, ri'a annas wala yu'minuna billah wala bil yawmil akhir, kai ma mai saɓon Allah ne. To wannan me yake gwada mana? Ana neman mu da tsantsar ikhlasi. Ikhlasi, yi dan Allah, ana neman mu da shi. To haka shi ma wanda duk ya bautar Allah, ya ciyar, wata abbada li ghairillah, dan wani ya gani, to yayi sabo. Haka wanda ya yunkuri zai yi dan Allah, sai ya fasa, wai da ya ji zuciyarsa ta ce kaf kuma kai riya, sai ya fasa. To shi ma tarkul amali li ajalin nas, shi ma riya ne. Za ka yi aikin alkhairi, wai ganin mutane ya sa ka kai me, wai da kai din sai ka ce na yi maganin riya din, ban ma yi aikin ba. A'a, ka yi aikin ka, ka yi yaƙi da zuciyarka kawai. Shi yasa Al-Fudail ibn Iyad, Abu Ali Abidul Aramai, ya ce al'amalu li ajalin nas shirkun wa tarkul amal. Ka yi aiki don mutane shirka ne, ka bar yin aiki kuma don mutane, ka ƙi kai aikin alkhairi don mutane, shi kuma wannan riya ce. To shi yasa Allah ta'ala ya yi umarni da a yi masa ɗa'a, ya yi umarni da a ɗabbaka abin da ya ce a aikata, amma ala wajhil ikhlas, Ta fuska ta ikhlasi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, amma da sharadi mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addininsa ga Allah. Wannan aikin shi ake karɓa a gurin Allah ta'ala. Kuma wannan aikin wanda aka yi shi dan Allah shine ma'abocin wannan aikin yake cancantan yabo daga Allah da lada. Saboda haka Allah ta'ala ya kwaɗaitar da su su tsarkake niyya cikin faɗin sa wa ma za alaihim law amanu billah, menene wani abu ne zai zamo wahala a kansu? Shine wa ma za alaihim, menene zai zamo wahala a kansu wanda za ta haɗu da su? Law amanu billah, da a ce za su imani da Allah, ikhlasi kenan, me abun wahala a kansu? Law amanu billah, da za su yi ikhlasi, su yi imani da Allah, wanda Allah ta'ala shine mahaliccinsu, wanda wannan imanin da za su yi da shi shine ikhlasi din. Wal yawmil akhir, su kuma ciyar da dukiyarsu suna masu imani da karɓar lada ranar lahira. Su ciyar da dukiya wacce Allah ta'ala ya azurta su da ita, ya yi musu ni'ima da ita, su haɗa tsakanin abu biyu, al-infaq wal ikhlasu, al-ikhlasu wal infaq. Me zai musu nauyi? Shine wa ma za alaihi, menene matsala a kansu? Wace matsala ce za ta same su? Wanne nauyi ne zai hau kansu idan suka yi imani da Allah, suka yi ikhlasi, suka ciyar da abin da Allah ta'ala ya ba su don Allah, kuma suna masu imani da ranar lahira, suka ciyar daga abin da Allah ya azurta su da shi? In suka yi wannan, meye matsala? To yayin da Allah ta'ala ya faɗi wannan, sai Allah ta'ala ya faɗi wani sirri. Yayin da ya kasance sirri tsakanin bawa da Allah ba abin da ya fi ikhlasi, shine sirri. Saboda su ayyukan duniya na zahiri ne duka, na duniya ba na zahiri ne, amma lahira ita kuma akan baɗini take, akan baɗini. Shine Allah ta'ala ya kira ta yawma tubla as-sara'iru. Kaga lahira akan sara'ir take tafiya, akan sirri da baɗini, akan nan hisabi zai gudana. Su kuma na duniya akan az-zawahir take tafiya. Da wannan ne zaka ga a zahiri wani za a zo da shi a ranar lahira, a zahiri shahidi ne, a zahiri an kashe shi ne a gun yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah a zahiri. Amma in aka je lahira, a baɗini Allah ya san shi. Allah sai ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa. Allah ya ce me kai da ita? Zai ce Allah, jihadi ne don ɗaukaka kalmar ka har aka cire min kai. Allah zai ce ƙarya kake, ka taltali yuqala shuja'a, yaƙi kai ta yi, a baɗinin ka so kake a ce kai gwarzo ne, amma abin da ya bayyana a idan mutane shahada kai, amma ba shahada ba ce saboda baɗinin. To Allah sai ya masa hukunci akan baɗini a ranar lahira. Sai a zo da wanda yake mai karatun Qur'ani, mai ilimi. A duniya duk kallon da ake ta masa kenan, mai ilimi, mai karatun Qur'ani. Allah zai faɗa masa ni'ima, mai kai da ya ce? Ce na karanta Qur'ani, na koyi ilimi, na koyar da shi dan kai. Allah zai ce ƙarya kake, saboda Allah ya san baɗininsa. Yau ranar lahira wuni ne na aiki da hisabi da ba da sakamako da aka gina shi akan baɗini. Saboda haka sai mun yi taka tsantsan da gyaran zuciya, al-ikhlas, tsarkake niyya dan Allah. Wannan shine sirri tsakanin bawa da ubangijinsa mahalicci. Zai ce kawai a duniya fa duk wannan karatun da kai liyu qala qari'un, dan a ce kai makaranci ne. Ilimi da ka koya ka koyar dan a ce kai malami ne, fa kada kila kuma an faɗa a duniya, sakamakon ka kenan, ku sa shi a wuta. Sai a zo da mai ciyarwa. A nan duniya za a yabe shi saboda kowa ya san shi da ciyarwa. Allah ya faɗa masa ni'ima, mai kai da ita? Ya ce na ciyar, duk wani tafarki da kace a ciyar na ciyar dan kai. Allah zai ce kazabta, ƙarya ne, anfaqta li yuqal munfiq, ciyarwa kai dan a ce kai mai ciyarwa ne, dan a faɗa ne, fa kada kila kuma an faɗa, ku sa shi a wuta. Kaga abin da ya shafi lahira da baɗini ake aiki, shine sirri tsakanin bawa da mahaliccinsa Allah subhanahu. Shine ya ce walamma kana al-ikhlasu, lokacin da ikhlasi ya kasance sirran bainal abdu wa bain rabbi la yattali'u alaihi, illa Allah. Shi fa ikhlasi ba wanda yake tsinkaye akai sai Allah. Allah shi yake tsinkaye kan niyyar ka wace iri ce. Yasa ya zama man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha ko yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wani zai iya hijira dan wata mace da yake so ta yi hijira, ba dan Allah ya ba, dan ya je ya auri wannan mata. Wata za ta yi wani hijira ba dan Allah ta yi ba, saurayinta ne ya yi hijira take so ta je ta aure shi. Wani zai iya hijira dan neman wata mai duniya ba dan Allah ba. To ya za ka yi ka gane? Zuciya ce, Allah ne mai gane wannan. Shine Allahu a'lamu bi imanihinna, Allah shi ya san wannan imanin. To al-imanu bi ma'ana al-ikhlas, mai zuciya ta rufe. Yawma tubla sara'ir wa hussila ma fi sudur, za a bankaɗe abin da yake cikin kiraza, abin da yake cikin zukata kenan. To ta nan ne za ka ga Allah ta'ala, tunda shi kaɗai yake da ittila'i, tsinkaye akan dukkan halayen mutum da ciki da bai. Shi yasa Allah ta'ala ce wa kana Allahu bihim alima, yawa ayar jela da wannan. Allah ta'ala ya kasance bihim, dangane da su, alima, masani ne, cikakken sani, wajensu da cikinsu ya sani dan me suke. Sannan sai Allah ta'ala ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Na'am, a cikin waɗannan ayoyin, aya ta 40, 41, 42, aya guda uku kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da cikar adalcinsa da falalarsa. Allah yana da cikar adalci. Allah ta'ala kuma yana da falala cikakkiya, wanda duk ya haɗu da Allah ta'ala a gobe alkiyama, ya tsaya a gaban mahaliccinsa a gobe alkiyama don fuskantar rayuwa ta dindindin kuma wacce ba mutuwa ta biyu, tunda an yi mutuwa ta farko ta nan duniya. Idan ya dace ya yi aiki a nan duniya, Allah ya masa mawafaka, ya yi aiki na gari, ya kuma game da falala ta Allah da rahama ta Allah, Allah ya lulluɓe shi da falalarsa da rahamarsa, ya yi masa hisaban yasira, baje kawai, ba za a yi masa lala ba. Innama zalika al'aradu, shine hisaban yasira. Shi yasa daga zikirorin tahiyya annabi yana Allahumma hasibni hisaban yasira fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan innama zalika al'aradu, aikinka kawai marasa kyau za a bankaɗe maka ka gansu. Idan ka gansu ba za a tambaye ka dan me kai ba, sai a ce wuce. Ka dai gansu ka tabbatar su ɗin ne, ka shaida, amma ba za a ce dan me kai, dan me kai, dan me kai, dan me kai, a tuhumce ka ba. To wannan shine an maka hisabi mai sauƙi. Amma man nuqishal hisabu udhiba, wanda duk aka tattauna da shi a hisabi an azabtar da shi. Aka fara tambayarsa, gashi kayi kaza, dan me kai kaza, gashi mutum ba zai samu fita ba fa a irin wannan yanayin. To Allah ya mana hisabi mai sauƙi. To wannan falala ce ta Allah. Wanda kuma ya zo da nasa ayyukan marasa kyau suka wajabta masa shiga wuta, Allah kuma ya sa shi a wuta. To da adalci ya sa shi a wuta, da adalcinsa ne, tunda ba shi ya yi aikin 'yan wutar ba. Da bai aikin 'yan wutar ba, ba za a sa shi a wuta ba. Kaga ya yi abin da aka yi masa sakamakon irin wannan aikin. Aljaza'u min jinsil amal.
Sakamakon yayi daidai da jinsin irin aikin da yayi, ba a yi masa adalci ba. To wanda duk Allah ya sa su a wuta, adalci yayi musu, bi adalihi. Wanda duk Allah ya sa a aljanna, ya sa shi aljanna bi fadlihi, da falalarsa. To wannan cikar adalcin Allah. Daga cikar adalcinsa kuma Allah ya tsarkaka gabarin abin da yake kishiyantar adalci. Me kishiyar adalci? Zalunci. Allah baya, inna Allah la yazlimu, Allah baya zalunci. Mithqala darra, ko da ƙwayar zarra Allah baya zalunci. Sai Allah ya mana tafsir wannan a jumlace, Allah baya zaluncin ko mithqala darra ijmalan, a tattare. To sannan kuma wannan jumla mujmala, sai ga jumla mufassila. Jumla mujmala wacce take a tattare, inna Allah la yazlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci da ƙwayar zarra, abin da ba ƙasa da shi. To akwai abin da yake ma wala akbara min zalika wala asghara. To ƙasa da haka Allah ba laysa bi zallamin, duk wani ƙarancin zalunci Allah baya yi lil abid, ga bayinsa. To sai ya ce ga kuma falalar da bai zalunce ka ba, amma fa ɓangaren arin gizon zunubi ba zai maka ba. In zunubin ka ɗaya, ɗaya zai baka. In zunubin ka biyu, biyu zai baka. Tare kuma ma da ɗayan da ya baka da biyun da ya baka, akwai ihtimali na ya gafarta maka in kai astaghfirullah, sai ya gafarta maka. Ya ibadi kullukum tukhti'una bil-layl wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, kuna ta sabawa da dare, kuna sabawa da rana, ni kuma in ji Allah ta'ala ina gafarta zunubai baki ɗaya. Ku nemi gafara ta in gafarta muku. Yana kiran ku ku nemi gafara, zai gafarta. Man taba taba Allahu alai, tare da wannan ihtimal. To amma idan mai kyau ne kuma kai, wa in taku hasanatan, idan kuma ta kasance aikin naka mai kyau ne, yudha'ifha, sai ya rubanya ta. Kaga falala ko? Mara kyau iya yadda kai haka zai baka, ba zai ma a ringizo ba. Amma mai kyau yadda kai kuma rubanya maka mai kyau zai. Kaga mai kyau sai ka yi huɗu a baka 16 mai kyau, sai ka yi 10 a baka 100. Mara kyau kuma ka yi ɗaya a baka ɗayanka, ɗayan ma kuma istighfar ake so ka yi a shafi. Kaga wannan shine inna rahmati ghalabat ghadabi. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Sannan kuma ya bayar daga gurinsa lada mai girma bayan ya ruɓanya maka mai kyau ɗin. Wannan falala ce daga Allah ta'ala, baya tauye hasanat, kyakkyawa ba zai tauye maka ba a matsayinka na bawansa, ba kuma ya ƙara maka mummuna. In kai mummuna ba zai ƙara maka ba, in kai kyakkyawa ba zai tauye ma ba. To kuma da bai ƙara ma mummuna ba, sai kuma ya ƙara ma kyakkyawa. Bai tauye maka kyakkyawa ba, bai ƙara maka mummuna ba, amma kuma sai ya ƙara maka kyakkyawa. Kamar yadda Allah ta'ala ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aikata misalin ƙwayar zarra ta alkhairi zai ga abinsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata misalin ƙwayar zarra na sharri zai ga abinsa. To amma tare da haka in kai rashin lafiya sai ya zama maka kuma kafara na wannan sharran da zaka gani. Kai sharrin kuma baka gan shi ba. Me ya tafi maka da sharrin? Ka taka kaya. Me ya tafi maka da sharrin? Musiba ta same ka, kayi haƙuri. Sai ka yi rashin lafiya, ka rasa wani naka, mutuwa, sai ka mai da lamari zuwa ga Allah. Zuciyarka ta karɓa abin da Allah ya bayar, ta yadda da Allah, ta yi imani Allah ne ya jarrabe ta, ta yi haƙuri, ta mai da komai ba komai ba, don ta samu ladan wa? Ladan Allah. Sai ya kankare maka kuma munananka da wannan. Idan kai sharri ɗin kuma ka biye shi da kyakkyawa, sai ya shafa wannan mummuna ɗin. To duk wannan wasu hanyoyi ne na falalar Allah. To idan ta kasance kuma mai kyau, sai ya ruɓanya ta zuwa gida 10 ko sama da haka ma, gwargwadon yadda Allah ya so ya amfanar da kai, ya amfanar da ma'abocin wannan aikin, sakamakon ikhlasinsa da kuma mahabba da yake wa Allah, ƙaunar Allah da yake.
da ikhlasinsa. To haka aikin zai cika, ya danganta. Shi aiki na hasana kukan yi a bai ɗaya a tare, amma kowa ladansa ya sha bamban. Ya danganta da ikhlasinka da kuma ya san da kai shi, ya kake son Allah, ya kake girmama Allah. Har sallah nan a bayan liman ɗaya a sawu ɗaya, raka'a huɗu duk kuka yi ta la'asar, azhar, to amma ladan ku ya sha bamban. Wani sai ya an ba shi lada 10 cikin 10, wani 9 cikin 10, wani 8 cikin 10, wani 7 cikin 10, kai wani ma da 1 cikin 10 zai fita. Kuma sallar iri ɗaya kuka yi a bayan liman ɗaya a lokaci ɗaya, kabbarbari ɗaya. To ya danganta da ikhlasin ka da mahabba da ka nuna wa Allah. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Fa Allah ta'ala sai ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, ai kaifa takunu tilka al-ahwal, ya wa'annan halayen za su kasance, shine fa kaifa. Wa kaifa yakunu dhalika al-hukm al-azim, ya wannan hukuncin mai girma a ranar lahira zai kasance, wanda kaman ta zo ne yanzu, ba muna karatun yanda ka san ta zo kawai, kaman muna filin ne a rasatil kiyama, kai ka ce muna farfajiyar alkiyama, kaman ta zo. Inna man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu ba kiyamarsa ta tashi ba. Kana da wani sauran magana kuma? Ai ka sauka daga layi kuma. Ko in aka kira wayar ka za ka ɗauka, har layin gasken ma ka sauka, sai dai wani ya amfani da layin, kai dai rijistar ka ta kare. Kwarai kuwa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, kana mutuwa kiyamar ka kai ta tashi. To kuma mutuwa kaman yanzu ne, yanzu yanzu nan kaman yanzu ne, kai kaman yanzu ne fa. Duk wanda ke cikin nan ba ragowa ko ɗaya, duk na cikin nan kaman yanzu ne, ba ragowa ko ɗaya, sai wasu sababbi. Tunda kai yanzu kai ka san da wanda suka zauna a nan gurin kafin a gina wannan masallacin, ka san da menene a nan, ka san da suwaye suke cika gurin. To akwai a yanzu wanda sun zo nan gurin ba ko ɗaya a cikinsu, akwai ba ko ɗaya. To kaman haka ne nan za mu tafi ba ko ɗaya a cikinmu, sai wasu daban a dinga ba su kwatance-kwatance ba su gane. To haka yaya lamari zai kasance idan wannan hukuncin mai girma ya kasance, wanda Allah ta'ala zai tattara halitta gaba ɗaya da cikar iliminsa da cikar adalcinsa da cikar hikimarsa, za kuma a zo da shaida, wanda kuma wannan shaidar azkal khalq, mafi tsarkin halitta shine shaidar manzan Allah, shi za a sa shaida. An tattara bayi duka. Fa kaifa idza ji'ina, muka zo, min kulli ummatin bi shahidin, duk wata al'umma a ranar lahira an muka tara su, ya lamarin zai kasance sanda muka zo da mai shaida, annabinta ita al'ummar. Mutanen Nuhu a zo da Nuhu shine annabinta, mutanen Musa a zo da Musa shine mai shaida, shine wanda aka tura, mutanen wannan Isa, mutane Ibrahim, Lut, Salihu, Ad, Samud, duk a zo da su Salihu alaihi salam, Hudu alaihi salam, duk manzannan nan a zo da su, su ne za su yi shaida. Min kulli ummatin bi shahidin, a kowace al'umma za mu zo da shahid mai ba da shaida. To idan aka zo shi zai ba da shaida. Za a tambayi Nuhu alaihi salam, shin ka isar? Zai ce na'am ballagtu, na isar da saƙo. Za a tambayi mutanen Nuhu alaihi salam, Nuhu alaihi salam a matsayinsa na mai shaida ya shaida fashi ya kawo muku, ya zo muku da saƙo? Za su ce a'a, mu ba mu gan shi ba. Ma ja'ana min bashirin wala nadir, ba wani mu mai gargaɗi ko wani mai bishara da ya zo mana, ga Nuhu kuma ga su. Za a ce wa Nuhu man yashhadu laka, kai waye zai maka shaida ka isar? Zai ce Muhammad wa ummatuhu, da Muhammad da al'ummarsa. Za a tambaye mu Nuhu ya isar, duk za mu ba da shaida, muna yi masa shaida ya isar. Me ya shaida kuma gani a Alqur'ani. Alqur'ani kuma zancen Allah ne. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah wattaquhu wa ati'un. Ba mun karanta wannan ba, ai kaga mun san ya isar ko? Sai mu ce mun yi shaida mu kuma Alqur'ani muka gani ya isar. To idan duk aka zo da ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, annabinta, wa ji'ina bika, mu zo da kai Muhammadu. Wannan bika din Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ba shine azkal khalq, duk halitta akwai wanda ya kai tsarkin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za a zo da shi ala haula, Akan waɗannan mutanen nasa, mu kenan, shahida, a matsayin mai shaida. To kaga wannan ayar, Annabi da ya ga zai shaida akan al'ummarsa, wasu idan ya musu shaida aljanna za su shiga, insha Allah muna ciki. Wasu idan ya musu shaida wuta za su shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, wasu sun shiga aljanna, za su shiga aljanna sakamakon mai shaidarsa. Yana jin rashin daɗi, wasu za su shiga wuta sakamakon mai shaidarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Ikra alayya alquran, karanta mun Qur'an." Bin Mas'ud ya ce, "Kaifa aqra'ahu alayka? Ya zan karanta maka wa alayka unzil, kai aka saukarwa?" Annabi ya ce, "Uridu an asma'ahu min ghairi, so nake in ji daga wani na." Bin Mas'ud ya fara, "Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa." Wa yayi ta tafiya tun farkon suratul Nisa har sai da ya zo nan gurin, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida." Yana zuwa, fa idza ainahu tadrifa, sai Annabi ya ce, "Ya ishe ka, ya ishe ka, tsaya nan, tsaya nan," saboda ya karanta shaidar da manzon Allah zai a shiga aljanna da shaidar da zai kuma wasu su shiga wuta. Sai ya ce, "Ya ishe ka, ya ishe ka." Bin Mas'ud ya ce, sai na waigo, fa idza ainahu tadrifan ad-dumu'a, ad-dumu'a, sai ga idan dinan Annabi suna kwararar da hawaye, suna kwararar da hawaye. To malamai sun yi bayani, wannan shaidar da zai a ranar alkiyama shine waji ina bika, mu zo da kai ya manzan Allah, ala haula'i shahida. To mu din an samu al'umma tsaka-tsakiya don mu shaida ga mutane. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Kaga ala ba lahum ba, 'alan nas. Zamu ba da shaida against wayannan mutanen annabawa. Mu kuma wa yakuna rasulu alaikum shahida, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ku kuma mai shaida akan ku. To kaga wannan shine waji ina bika ala haula'i shahida. To ya labari zai kafa kaifa, ya kake ganin labari zai kasance a wannan gurin in ka hararo wannan bigira, an tattaro kowa duka? Yawma yajma'u Allahu rusul, Allah ya tattaro su duka. Gashi zai tambayi manzannan, zai tambayi wa wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, zai tambayi wa inda aka aikawa, wala nas'alanna al-mursalin, za mu tambayi manzannan a wannan gurin. An tambaye su, an tambayi manzannai, sun yi inkari. An zo da mu mun ba da shaida, an zo da manzan Allah shi kuma ya yi shaida a kan shaidar da zai bayar. To ya kake ganin lamari zai kasance? Kaga wannan hukunci ne mai girma, tare kuma da ikirarin al-mahkumu alai. To fa hada wallahi al-hukmu alladhi huwa a'ammul ahkam. Kaga wannan hukuncin shine hukunci yadda malam ya faɗa, ba wani hukunci da ya kai wannan hukunci. Duk wannan hukunce hukuncen da ake, kotun majistiri, kotun waye, kotun duniya, international menene, ICJ ko International Court of Justice ko wa international waye court of dukka, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Allah ba shine mafi hukuncin masu hukunci ba? To ya kake tsammanin wannan hukunci? Shine malam ya ce alladhi huwa a'ammul ahkam wa a'daluha. Wannan shine hukunci mafi adalci, wa a'zamuha, shine hukunci mafi girma. Ya kake ga wannan? Shine fa kaifa, ya kake ga wannan hukuncin kuwa? Hukunci ne wanda zai yi shi ba shi da ɗa, wanda zai yi shi ba shi da jika, bai da ɗa ma balantana jika, wanda zai yi shi ba shi da mata, wanda zai yi shi ba shi da iyaye, wanda zai yi shi ba shi da wasu ƴan uwa balantana aife ba, wanda zai yi shi arrazzaqu ne, ba abin da za ku iya bashi, wanda zai yi shi alghaniyu ne, wanda zai yi shi al'adalu, wanda zai yi shi alhakamu ne, wanda zai yi shi alimun da zati sudur, wanda zai yi shi khabirun bima ta'maluna ne. Ya kake tsammanin adalci a wannan hukunci? Ya kake tsammanin cikarsa? Ba wani zancen ɗaukar lauyoyi. Kana musawa ma, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kafarka ma ta, kafarka ce za ta ce, "A'a, ka faje gurin nan an fayi." Hannunka ne ya ce, "Da ni fa ka ɗauka."
Wanda a gabansa gaba za su yi magana, su kuma za su ce lima shahidtum alaina, ya za ku yi shaida akan gaɓoɓin? Za su ba da labari an takana Allahu alladhi an taka kulla shay. Allah shine ya zantar da mu mu yi magana, har fata ma ta ba da shaida. Ba wani zancen abin nan, kuma za a nuna maka komai, a baje maka ka gan shi. To kaga wannan hukuncin ba sama da shi. To a nan ne za ka ga wanda aka yi hukunci a kansu sun tabbatar da abin da aka zartar musu saboda cikar falalar Allah da adalcinsa. Sannan kuma godiya da yabo sun tabbata ga Allah. A nan ne dai za ka ga wasu mutanen suna farin ciki an aka zartar da wannan hukuncin, aka fitar da final judgment, day of judgment. A wannan judgment ɗin, saboda sun samu alfauzu, sun samu alfalahu, har ma abin da suka karɓa sun samu al'izzu, suna fankama, suna izza, saboda ai an gama, alhamdulillah, ruwa ta sha, imani yayi, ikhlasi yayi, Allah ya ba su, sun sami izza, sun samu najahi. Amma kaga suna cewa ha umqra'u kitabiya, ku zo ga littafin namu, nawa ne, ni nawa ne, shi aka ba. Suna ta nunnunawa anni zanantu anni mulaqin hisabiya, saboda yana cikin fi ishatin radiya, ya samu aljanna. To a nan kuma zaka samu waɗansu mutanen wa yashqa aqwamun bil khizi wal fadiha, sun kunyata, sun kaskanta, sun kunyata, sun wulaƙanta, saboda sun karɓi littafi mara kyau, ga azaba wacce ta kaskantar da su. Kaga suna ɓoye littafin, har suna tambaya dama ba a ba su ba, suna da na sani, ni dama ba a ban littafin nan ba. Haka suna ta wannan nadama, suna ta ba nasu ba ne, suna jefar da shi ma, na ta ku ɗauka ai naku ne. Suna sanda, suna sanda kamar masu laifi, suna ta ɓaɓɓoyewa, suna ta walam adari ma hisabiya ya laita haka na tilqadiya. Wai da ma a ce tun farko kawai da suka mutu ba a tashe su ba, saboda da suka mutu ma kanatil qadiya, a ce an gama kawai titir ba tashi. Suna ta faɗa ma agna anni maliya, dukiyata bata wadatar da komai ba, ni komai ba, halaka anni sultaniya. Suna gama faɗan wannan nadamar, sun ɓaɓɓoye, kuma a razana su a ce khuduhu, ku danƙe min shi, cafko min shi, ku yi mata tara. Kaga khudu masu yawa aka bawa, kuma mutum nawa? Ɗaya. Shi mafa'ulin ɗin wannan hu ɗin shi mahallin nasbi maf'ulin bihi. Khuduhu, wannan wawul jama'a ku fa'il ne, masu kamawan ne. Fa gullu, shi shi kadai, su da yawa. Ba ta aka yi khudhu, kaga da ɗaya ne. Anan khuduhu, ku danƙo min shi, ku cafko, ku yi mai taratara. Fa gullu, ku naɗe min shi, naɗewa sai ƙeyarsa ta taɓa dunduniyarsa. Ba an gama wannan naɗewa ba, bayan duk ya gama nadama. To na gaba kuma summal jahima sallu, kaga ɓacin rai bayan ɓacin rai. Duk ne suka innahu kana la yu'minu billahi al'azim, baya imani da Allah. Bai wancan wa ma za alaihim law amanu billah, da sun yi imani me kansu, da sun imani billah, sun imani da Allah, wal yawmil akhir, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, wa kana Allah bihim alima, yana sane da su, zai ba su sakamako. To duk ba su yi wannan ba. Wannan ɗaya ɓangaren kenan. Yawma idin, a wannan wunin, yawaddu alladhina kafaru, wayanda suka kafirta za su yi so, law tusawwa bihim al-ardu, da a ce wa asawur rasul, wayanda suka kafirta suka saba wa manzan Allah. Ai sun hada tsakanin kafirci da Allah da manzansa, kuma sun hada da saba wa manzan Allah. Abu biyu suka hada, sun kafircewa Allah da annabi, bayan kafircin kuma da saba wa annabi. Za su yi burin law tusawwa bihim al-ard, ai da ma a ce kasa ta haɗiye su duk, ba yi an ba su hisabi ba, kawai kasa ta haɗiye su, su zama ne daidai da waya kulil kafiru ya laitani kuntu turaba. A daidaita kasa da su kawai, su ma sun zama ne kasa kawai. Eh, tusawwa bihim al-ard, an daidaita kasa da su, sun zama turbaya. To amma su ma a ce sun zama turbaya rasassu kawai, ba a tashe su ba, kamar yadda Allah ta'ala ce wai qulil kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, A wannan wurin kuma ba za su iya ɓoyewa Allah wani zance ba. Duk abin da suka aikata, harshensu sai ya ba da shaida, hannunsu zai zaro, shi ma ba za a bar shi da ba a baya ba. Harshensu zai faɗa, harshensu zai faɗa, hannunsu zai faɗa, kafafuwansu za su faɗa. Duk abin da suka aikata a wannan wurin sai an faɗa. To Allah zai cika musu sakamakonsu na gaskiya, sannan kuma za su san Allah ta'ala shine gaskiya a daidai wannan wurin. To insha Allah sai mu tsaya a daidai nan. In muka zo, Allah ta'ala ya kai mu, sai mu tashi kuma sabon hukunci, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya ba mu imani da Allah, imani da ranar lahira. Allah ta'ala ya nesanta mu gabarin saba wa manzon Allah. Duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Wanda duk suke roƙon addu'o'i akan wasu matsaloli da suka sha musu gaba, suka yi musu kaka gida, Allah ya yi musu, Allah ya biya musu bukatarsu. Allah ta'ala ya warkar da marasa lafiya cikinmu, waɗanda kuma suka rasu suka rigaye mu zuwa ga Allah, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa rayuwa da Allah ta'ala ya ara mana har yanzu muke fi kaidil haya, Allah ya sanya wannan rayuwar ta zama ƙari ne a cikin ayyukan alkhairanmu. Su kuma waɗanda suka rigaye mu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ne. Allah ta'ala ya sa mutuwa kuma ta zama hutu ne gare su. Allah ta'ala ya mana albarka, ya albarkaci zuriyarmu, Allah ya karɓa ayyukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.